Sunana Alhaji Aminu Ubala Funtuwa, shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Funtuwa. To, alhamdulillah, kwalliya ta biya wa kuɗin sabulu. Cikin wannan abin da bai kai kwana 100 ba, mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, ya hidda zunzurutun kuɗi wanda suka kai darajar naira biliyan 7 da miliyan 400, miliyan 7,000 da miliyan 400, abinda ba a taɓa yi ba a matsayin gwamnan jiha ya hidda wannan maƙudan kuɗin don a siyo makamai wayanda na zamani wayanda za a ba jami'an tsaro don su fita su tunkari wannan matsalai gadan-gadan. Mu al'ummar jihar Katsina sai dai mu yi godiya, kuma wannan ba mu buƙatar, duk wani ɗan jihar Katsina bai buƙatar ya wai yanzu yana ta baba ga ko duk da gaske yake magana ya rashin tsaro, sai dai mu jira lokaci. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ba da nasara, ya ba jami'anmu nasara in an ba su kayan aikin nan kamar yadda suke bakin ƙoƙarin su su yi to su tunkari mutanen nan. In Allah ya so da so zuwa nan da ɗan datsin lokaci ba mai yawa ba, za a nemi wayannan 'yan ta'addan a rasa su a jihar Katsina. So da abin da suke takama da shi, mu ma in Allah da jami'an mu za su samu wayannan makama. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi recruiting matasa wayanda suka kai kimanin mutum 2,400, wayanda aka ba training, wayanda ake ce ma 'yan community watch. Ba da daɗewa ba za a ƙaddamar da su, su ma za a haɗa su da jami'an tsaro domin su haɗu su koma yankunan su cikin mutanen su don su ci gaba da ba da kariya ga al'ummarsu. In waɗannan mutanen sun yunkuro, su ma su kama a kora su. Mu abin da ma muke fata, ba sai mutanen sun yunkuro ba, za a je a same su inda suke a kora su, si can daga can si can, insha Allah. Kuma mai girma gwamna duk cikin abin da bai kai kwana 100 nan ba, ya ba ƙananan hukumomi umarni na ƙananan hukumomi 34 nan jihar Katsina umarni su sai kayan abinci su rarraba mabukata bayan Allah, saboda cikin wannan yanayi da ake na matsatsi na cire tallafin man fetur ɗin nan da ya riske mutane bagatatan, ya sa mutane suna cikin wani mawuyacin hali. Saboda tausayawa, kowa ya sani jihar Katsina an yi wannan abin, kuma in Allah ya so yarda ana nan za a ci gaba da yin wannan abin. Akwai kuma magana na motoci da mai girma gwamna ya ba da umarni a siyo su ma guda 40, manyan buses da za a siyo su ma akan kuɗi naira miliyan 600. Mun ga wata jiha ma za ta siyo guda 10, Adamawa. Jiya nake gani Adamawa za ta siyo guda 10, su kan biliyan 1 da miliyan 100 da wurin miliyan 500 ma za su sai nasu kwara 10. Mu nan jihar Katsina, Allah ya haɗa mu da adalin gwamna, za a siyo guda 40 da sai kuma motoci ne da komi da komi guda 40 akan miliyan 600. Wannan ba mu buƙatar sai an goya ma kowaye, mutum ne aka zaɓa mai amana wanda ke tattali akan dukiya al'umma. In Allah ya sa wayannan motocin sun iso, mutane za su samu sauƙin sufuri, motoci za su wadata, saboda yanayin tsadan mai da ake fama da shi. Mutane suna aje motocinsu kuma tahiya ziyara ko zumunci da sauransu abubuwa in ba sun zama dole ba mutane ba su samun zuwa. Amma in aka wannan motocin ana za a sa a hada KTSTA su rinka biya, mutane suna biya kan tsohon farashi. Wannan ba a buƙatar wai sai an yi ƙarin bayani, tausayawa ce gwamnati ta mutanen jihar Katsina, kuma muna godiya ga wannan. Abin da ya rage mana mu al'ummar jihar Katsina shine mu koma ga Allah, mu ci gaba da taya shugabanni da addu'o'i na samun nasara, saboda addu'o'inmu ga shugabanninmu takobi ne gare su wanda za ya ƙara musu kaihin basira da ƙaimi na su yi abin da ya kamata wanda za su ciyar da jihar Katsina.